Sallama masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin nan na Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya shiri ne da yake kawo muku matasa, zaratan matasa, matan aure, har ma da waɗanda ba su yi aure ba, zawarawa da dai sauransu, domin su zo mu tattauna a cikin shirin akan batutuwan da ya shafi duniyar soyayya, walau ɓacin rai ko daɗin soyayyar ko kuma akasin haka. A yau ma dai muna tare da baƙuwar da za mu tattauna tare da ku. Kamar yadda aka sani aka saba, sunana Fatima Hamo, ni zan ja ragamar shirin a yau ma. Sannan kuma shirin zai ɗaura, amma idan muka je hutun takaitaccen lokaci muka dawo, sai in ce ku dakance mu.
Shirin Duniyar Soyayya yana zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Talata da misalin ƙarfe 12 na yamma. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuwa za mu tsunduma tsundum. Kamar yadda aka sani aka saba, shirin mu kan fara ne da takaitaccen tarihin soyayyar wadda muka kawo a cikin shirin. Kana daga bisani kuma sai mu je ga maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin. To fa, yau mun gayyato muku matashiya kuma 'yar jarida. Za a buga a cikin shirin. Barka da warhaka.
Yauwa, barkanki dai.
Da fatan kina lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To, masu kallo za su so su san sunanki.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci fa suna na Amina Ahmad Dilara. Ni nan a in ci gaba ko kuma ya isa?
A bismillah.
Wato 'yar jarida kuma kamar yadda kika faɗi, matashiya kuma wacce take practicing soyayya a zahirance.
A'a. To ashe ma ana practicing na soyayya, masu kallo.
Ana yi fa.
A to, za mu so a Dilara a taƙaice inda kika ce kina practicing soyayya, za mu so ki ba mu takaitaccen tarihin soyayya da kika yi tun daga ma makaranta ne har dai ke kan matsayin da ake a yanzu.
Na'am. To dai soyayya dai kisan aka ce idan har dai kana nan da ranka, ba za ka rasa mai son ka ba a kowane iri, komin munin ka, komin kyawun ka, komin ya kake. To dai ni gaskiya lokacin da na fara soyayya, gaskiya ina ga na fara mallakan hankalin kaina, dan dai lokacin da ka san kana primary school, akwai dai irin primary school lover nan irin ayi, amma shi wannan ta rubutun paper ne.
Paper da biro.
Yawwa, no, akwai waya, amma dai irin kawai dai tunda ba a san menene ba, sai dai wani ya ce, "Please pass me your book," a rubuce, irin duk soyayya ne.
Soyayya.
To wannan dai na wannan, amma na zahirance haka da mutum ya taso, soyayyan da na fara gaskiya ba zan taɓa manta da shi ba.
To, me ya faru?
To fa wannan fa kafin ma irin ni dai ban san ya aka yi ya ganni, a ina ya ganni ba, amma lokacin ina ga na gama wato karatu mataki na farko, wato ina ga secondary school ko na gama. To kawai sai a'a, sai na ga namba ya kira ni. Ya kira ni, in na picking ya ce in mu gaisa fa, komai rimi rimi, ya ƙi gaya min sunan shi, wane ne kai, ya ƙi faɗi. Sai can wata rana kuwa sai ya aiko gidanmu cewa yana son ya nema izinin fira kaza kaza. Aka ce to, har gidanmu ya zo ya zauna. Har sai ni kuma na ga ban gane shi ba, sai ke cewa da a ce zan sa irin wahalan da ya sha, sai da yayi wata nawa ya ce yana neman lamba na. Da ƙyar ya samu kuma ya ƙi faɗa har muka rabu bai gaya min ba. Bai gaya min wa ba shi namba na ba, amma fa in kin ga caring, yana kula sosai.
Ko ina kullum fa kawai waya, waya, waya. Ina ga shi ya saba min da soyayyan waya ma. Dan ni a yanzu haka na fi son ma mu yi waya da ka zo hira.
da ka zo
Saboda sai nake ganin kamar yafi easy, yafi sauƙaƙa min wajen communications ba tare da kai ka takura ba. Kisan dole in wani zai zo, dole mace dai kisan mata da kwalliya, sai ka shafa hoda, ka shafa wane ne. Amma in har ta waya ne kawai kina dan zaune ko ma kina aiki ne zaki yi fira. To dai shi ba lalle in ambata sunan shi wannan.
Damuwa.
Amma gaskiya ya taka rawar gani a soyayya, domin yanayin da ya kula da ni, irin yake kula waya, komai da komai, damuwa na damuwan shi ne. Sai ya sa kawai na ji ban ƙaunan kowa in ba shi ba. Sai an zo ma har an zo gabar da an kusa yin biki, sai da yake Bafulatani ne, sai wani abu ya taso a familin su cewa fa dole sai matar shi ta farko sai ta zama Bafulatana kuma daga gida. To nan fa aka yi ta case ɗin. To sanadiyan haka na gaya miki, shi ma lokacin irin da kisan da yake wasu dai suna amfani da irin wa'annan abubuwan, su sihiri, su wane ne, aka yi ta da ya tafi can wajen aikin shi ya kasa gane dawowa fa gida fa, sai da ya wata nawa bai san inda yake ba. Haka nan a hankali a hankali ni ma haka na fara ja, dan har an kawo sun zo tambaya gidanmu. Haka nan dai muka yi ta yi, mun dai sha wahala duka gaskiya kafin aka zo kawai aka rabe. To har yau har gobe dai gaskiya ni ban san ina yake ba. Ni ma haka ban san, amma a ko da yaushe ina tunawa da shi.
Eh, to bayan kun rabu akwai yadda kika ji?
Eh, gaskiya duk da dai ni irin ina da yawan tayin, irin ina da yawan murmushi, dariya, ba lalle ba ne ka san irin damuwar da nake ciki, amma duk da haka irin na zauna ni kaɗai in ce oh, irin na saba to waya irin minti minti, sai in dinga tunanin kamar ah, wani zai kira ni yanzu, gobe ne, ah, har na zo na fara sabawa fa.
To bayan kin rabu da shi, ya aka yi kuma kika sake faɗawa soyayyan wani? Kasancewar kin ce ya taka rawa a rayuwarki, sai muna a nawa tunani ina ga kamar zai ɗan ɗauke ki lokaci kafin ki sake faɗawa wani soyayya.
Gaskiya ya ɗauke ni lokaci. Lokaci mai nisa ma, ta yanda na zo ina ga tun da muka rabu, to lokacin da na koma makaranta haka na gama na fara wato aikin jarida. Gaskiya ban fara wani soyayya kusa ba gaskiya, amma akwai irin wanda suke ta kawo hari. To kowa in ya zo sai in ga kawai kaman ba shi ba ne. Ni kuma ina ta sa rai ai shi zai dawo. Zai dawo. Haka nan na yi ta ɗaukar lokaci har na zo ya zamana waya na in kin ga dare yayi kawai na fara kallon irin movies. Kawai ta yanda na fara yin movies, ina kallon movies ko ina playing games. Ina ga daga baya ne, daga baya shi ɗin ma wane ya zo yake so na, ni ban san shi. Kawai sai dai ina an sami shi da sunan okay, eh, ina so, ina so, amma gaskiya babu. Bai raina.
To bayan shi kuma akwai wanda kika ƙara jin kin so duk da bai kai wancan ba?
Eh, akwai, amma shi ma dai na gaya miki dai gaskiya san dai gaskiya ba kamar wancan ba. Ai ni ban ganin, ban tunanin akwai, ko da ke akwai yanzu. Amma dai a dan nan ban kafin na so wani gaskiya sai da aka yi da gaske.
To mu dawo yanzu.
Yanzu. To bara. To.
A yanzu duk da mun ji a maganar da kike, ko in ce a zantukan da kika yi, kace akwai wanda dai a yanzu kina jin kamar zai kwatanta abin da na bayan yayi ko kuma ma ya fi shi.
Sosai.
To za mu so mu ji ya kuka haɗu, ya soyayya take, ya kuma kuke gudanar da soyayya da sauransu.
To, yanzu dai in faɗin miki a taƙaice. Ko da yake ba sauri muke ba, zan bayyana miki bayani fulla fulla, daki daki. Kin gane shi wannan bawan Allah da muka haɗu, shi ma dai ba zan faɗi sunan shi ba saboda kin san akwai ƴan ƙwace. Eh, snatchers. Kafin ki je ki fara searching a social media. To dai sai zuwa a
sai ki ga sun je suna neman shi a Facebook.
To zuwa an jima yanda in na gama faɗin yanayin shi ki je kina a in ji labari ya canza. To kin san menene? Eh, to ba zan faɗi sunan shi ba kamar yadda na faɗi. Eh, duk da dai na ga wasu a nan su ma suna son faɗa, amma ba zan faɗa ba.
Mu je dai.
To shikenan, shi ma dai gaskiya mun fara soyayya yanda muka haɗu da shi. Irin mun sha haɗuwa da shi a wurare daban-daban, amma ta yanda zaki kika san cewa irin Allah bai ƙaddara irin za mu san junan mu ba sai daga baya. Mun sha haɗuwa ma ni ban taɓa lura yana gurin ba. Haka ni ma shi ma ya sha gani na wani guri ba mu taɓa gani ba fa, kawai bayan mun fara soyayya ne daga baya. Akwai sanda ya turo mun wasu hotunan taro ne haka. Sai na gan shi a ciki fa ni ma, amma na kasa tunowa na gan shi a wannan ranan. Shi ma kasa tunowa ya gani a wannan ranan. To irin wannan ke kin san cewa kawai in ban da ikon Allah, bayan da za a yi.
To dai mun fara, ko in ce muna fara soyayya kamar da wasa shi ma, irin motsi kaɗan sai dai irin ya min magana da fari, "Kina lafiya?" Kaza kaza, ina irin dai inda namiji ke kula, eh.
Gaisuwa,
Na ce lafiya lafiya, haka dai muke yi, muka ci gaba da tafiya rimi rimi. Tun ban mai da hankali ina mishi magana, sai na ga yanayin da yake kira na a waya. Kisan kuma in mace tana buƙatan kulawa komai da komai, irin in har ka nuna damuwanta yauwa.
Tana samu.
Wata koda tana ignoring ɗinka kana yi ta ci ya ci gaba, zaki ga a hankali zaki fara son shi.
Sosai.
To shi ma a haka gaskiya da haka yayi winning ɗin zuciya na. A haka a hankali muna nan dai muna tare, yau ya kira ni, wata rana in ki amsawa.
Wani ki
In na zo kuma gashi ina irin mayin kiran nan ne, zan zo ga miss calls ya jera min su. In na zo in ta bambami, kafin in rufe baki sai kiga kira ya shigo.
Ya sake shigo.
Haka zan shigo tun ina kashe murya in ce ban da lafiya, gobe in ce bana nan, ko jibi ce ina wurin hayaniya. Wani zubin ma zan ce ma sissa tsina ku yi haka, ku yi ta yadda za a ji ƙara, in ce ko kuma wannan in ce ina kasuwa, wani zubin in ce ina aiki, haka nan shi eh shi kuma Shi kuma haka ne ya ci gaba da ki bai damu ba kawai.
Ina aiki. Kina ba da dai excuses. Bai damu ba.
To daga nan dai gaskiya sai na ji ina son shi sosai, duk da ban fa sa raina zan so shi.
Dama ai shi soyayya ba sallama.
To gaskiya to har yanzu dai muna tare sosai. Muna tare kuma insha Allahu dai akwai wato good news na nan zuwa.
Ah, to lallai. Masha Allah. To a kasancewar kun ɗauki lokaci, duk da ba mu san lokacin da kuka ɗauka ba, amma da do an ce soyayya tana da daɗi sannan kuma tana da ɗaci.
Na'am.
Akwai wani ƙalubalen da kika fuskanta a yayin da kuke soyayya har zuwa gabanin da kuke a yanzu?
Eh, gaskiya akwai. Akwai ƙalubale, duk da kin ce baki san watannin da muka ɗauka ba. Mun ɗauka yanzu muna approaching shekara ko? Shi ma bai fi ba. To amma dai wannan like wato ƙalubalen da ni zan ce ta ɓarayina nake fuskanta shi ma haka. Wani zubin kisan idan so yayi yawa, ke kina son shi sosai, shi ma haka.
Ina son ki.
Wata rana in kika kira shi slide bai picking ba, kin ringa especially kishi.
Sai ka ji ranka yana ɓaci, eh.
To ni irin wannan yanzu shine ƙalubale, irin in na kira zan yi tunanin shi, a'a, wace ce kuma fa na san cewa sun ci da ko dai wannan ya samu wata budurwa ne, ko kuma wani zubin ni ne nake kira, zan yi ta kiran wayan shi fa, na ki bari wani kiran ma ya shigo, amma in na ji line busy ko call waiting in ce shikenan.
Yana waya.
Yana waya, kuma alhalin watakila ne yake ƙoƙarin kira.
Ba haka ba.
Haka zalika shi ma. To wannan dai gaskiya su ne muhimman manya-manyan ƙalubale. Eh, duk da ba mu san dai ko nan gaba wani ƙalubalen zai shigo.
Eh, to a kasancewar kika ce wannan shine ƙalubalen da kike fuskanta. To a baya ga wannan ire-iren a'a kin kira shi bai ɗauka ba da sauransu, babu alamun irin kin taɓa samun kira daga wani ɓangare, misali ko a ce wata ta kira ta miki barazana ko wani abu makamancin haka? Kin san wani lokaci, misali idan ma a ce mai mata ne, wani lokaci akan samu matsalar zaki kalla matansu sukan kira 'yan matan waje su dinga ɓaci, su dinga ɓaɓatu suna da sauransu.
Ɓaɓatu,
To amma masana sun yi zancen cewar idan kika ga mace da take gida ta kira wata za a aura a waje, to matar tabbacin mijin capacity yana da capacity.
Capacity.
Eh, karki losing nashi.
A'a, ni kisan menene ne? Gaskiya wannan ban samu ba, amma ya haƙuri zan dawo da mu baya kaɗan. Bayan soyayyan can na farko da na akwai wani shi ma da na zo muka yi, to shi a wannan ne na samu wannan ƙalubalen. Shi matarsa ita duk tunaninta ai ba zai taɓa yin magana aure ba. Eh, ba zai taɓa yin magana aure ba, kuma sai ta ji kwatsam shi kuma shi tun da ya gani a rayuwan shi in ba ni ba, ba wanda ya je ke so. To nan fa ita ma ƙalubale, ta kira ni ne. Ina ga matan nan ta gani da motar ta ma aka hanya za ta iya buge ni. Saboda tsananin ƙiyayya. Sai ta je ta ce mishi wai ta mafarki na turo mata ƙadangare. Na ki ji wannan abun ne sai mun dariya, ce ni yaushe akwai sanda ma ta ce mishi wai ai ba wannan da kake son ka aura kaza, shi ma bai san wanne tsautsaye kai shi ya ce mishi zai aure ba lokacin. To tun da ya faɗi mata, kin ga har psychiatric sai da aka kai ta fa. Psychiatric aka kai ta, kullum suna hanya asibiti. In dai za ta ga kiran waya na, in dai za ta ga number na yana kira, to fa hankalinta ya gama tashi.
Ta ɗora wa kanta wani matsala. Ya Tashi.
Sai na zo na daina kira, shi kuma ya zo irin duk duniya duk abin da zai siya matar shi ne ma zai zo ya kawo min. Ta goge number na a wayan shi, ta yi blocking ina, amma da yake namiji kin sani kuma ya kamar ya haddace number na ne, ban sani ba zai kira ni. To gaskiya na shi ne na samu wannan ƙalubalen gaskiya.
To amma kasancewar muna kan wannan gaɓar, akwai kina ganin kamar akwai buƙatar namiji ya gaya wa matar shi cewar Zai ƙara aure a zamanin da muke ciki a yanzu, kasancewar matan da yanzu yawanci akasari, ba za mu ce duka ba, suke gida. Za ki kalli wata macen za ta yadda ta ce eh, ta yi marhaban da wannan a matsayin ta zo da sauransu, amma kuma shi miji bayan ya riga da ya kwantar da hankalin shi, yana ganin matar shi kamar mumina saliha, ba ta da problem, bai san kuma tana yaƙar shi ta ƙarƙashin ƙasa ba.
Ta yarda.
Ma'ana tana fita, ai tunda yana fita ba tare suke zama ba, bai san me take zuwa ta je ta aikata ba.
Haka.
To sai kuma ki kalli a zo ba faɗa ba komai, sai ki ga an tarwatse da wanda ake a wajen.
To ai kin san menene ne? Maganan gaskiya ko yana da kyau ka faɗi, kuma gaskiya ta wani ɓarayin babu kyau.
Kar ka faɗa.
Yawwa, dalilina da nace haka shine ta ɓarayin da yana da kyau idan har tun da ka zauna da matarka, duk da dai mata komai shekarun da kai da su, in dai an tashi kishi, in dai batun kishiya ne abin ke kin san ba a cewa komai.
Ba a fahimtar su.
Amma akwai wacce in ma komin ya kuke tare, wani yana ganin ai kyautatawa ne. Ya da a ce ta je a waje gwanda ya faɗin mata tun a gida, amma kuma wani daga wannan faɗin nan yana faɗin mata shikenan.
An samu matsala.
Babu zaman lafiya, ƙarshe ma wataƙila ma auren a zo a iya ɗaga, saboda wata za ta iya kashe ko nawa ne domin ta ga auren ya ƙare.
Domin ta ga auren ya ƙare.
Ko kuma ma da bata kashe ba, idan aka yi auren ko ta hallaka ka ko ta hallaka uwar gidan. Wata ma sai ta zautar da abokiyar zaman tata.
Abokiyar zamanta.
Wata kuma za ta yarda hankali kwance, amma ita amaryan fa, ita da za ta shigo, ita kuma tana ganin ai in zan shiga ya kamata na yi fake fake na bankan banka, kuma abin da bai kamata ba kenan.
Baka san ita me take shiryawa ba.
Wani ba wai dan bai son matar shi ba ne ya ƙaro ki fa.
Sosai.
Wani kuma fa ko da yana son matar tashi, akwai abin da ba ta mishi kuma ta ƙi kisa. Akwai irin matan da suna da taurin kai, ba za su gyara ba in ba wai sun ga ka ƙaro musu kishiyan ba.
Kai.
In ka ƙaro musu su ne lokacin zaki ga sun daidaita zama. A wata amarya kuma in ta shigo zaki ga za ta fara ko kuma yanayin kai da ka nuna mata a waje matarka, yanayin muhimmancin matarka, ke tun daga waje ma kika ga yana nuna miki matar shi na da muhimmanci, to fa eh da gaske ke ma zai kula da ke. Amma in ya nuna miki akasin haka, ko ce ai mahaukaciya ce, kaza kaza, to ke ma fa yawwa, wata rana ma ke ma kina ciki fa za a zago ki fa.
Sosai. To ke ma wataran zai je hiranki da wata. Zai zagayo.
Ko kuma in ya je ya ringa gaya ma uwar gidan ai ma kawai taimaka mata ne na aure ta. To irin wannan abun su mazan ya kamata su ringa wato tantance lokacin da ya kamata su ma matan su magana. In ma ƙara kishiya ne, kai ka san da zaka bi ta hanya ka gaya mata. Wata kin san akwai ta da ƙaunar biyayyan son kuɗi. In kana da wannan arzikin zaka iya cewa zaka biya mata umara kaza, ka bata kaza, ka ce saboda zan yi aure, amma wannan ba wai na baki saboda toshen hanci ba ko baki ba ne, a'a, saboda na faranta miki ne, domin fa ban daina son ki ba.
Baki ba ne.
Akwai irin wa'annan kalaman da zaka gaya mata za ta ji sanyi. Akwai kuma wanne zaka ga ko da ranar auren ka ne ka ƙara jaddada mata cewa fa kana son ta fa. Ba wai ka daina son ta ba, kana son ta. In ma da so samu ne ta shirya ku je wurin bikin saboda ƙaunar da kake mata. Ba wai dan baka son ta ba ne zaka ƙaro aure. Ka yi mata magana da zai kwantar mata da hankali. Ko mun ya ta kai ga tashin hankali za ta saukar. Da yanayin matarka kenan. Amma kuma ka duba cewa matarka fa tana da wasu irin ƙawaye. Kisan ƙawaye ma na contributing. Akwai wata ƙawar da kina ganin ta ke kin san wannan fa ba ƙaramar criminal ba ce.
Contributing. Sosai.
Za ta kai ki ta baro ki, kuma watan wataƙila ita ma targeting mijin naki take. To dai gaskiya maza ta wani ɓarayin yana da kyau su faɗi, wani ɓarayin kuma bai da kyau gaskiya, babu.
Su faɗi ba amfani. To a lokacin da kika fuskanci wannan daga ɗaya daga cikin wadda kuka yi zamantakewa tare, to ya kika tafiyar da wannan al'amarin, ganin tana kiran ki tana miki barazana da dai sauransu?
Eh to gaskiya ita na zo ban da na gaya mata da kaina da ta kira ni. Tana fara magana na ce mata, "Look, kin san me? Ni magana gaskiya ina da aikin yi.
Yauwa.
Ban da lokacin da zan zauna muna canjin baki."
Kuna kace nace.
Tun da na mata wannan kalman na kashe wayana, na yi blocking number ta.
Shikenan.
Ban ƙara ba. Kawai dai da ya zo ne yake cewa wai ta ce wai na kira ta. Na ce ina na ga number? Ya ce shi ma yana ta mamaki, kuma wai kin san tsabagen yin da ta tashi mishi, wai fa sai wai da ta ga dai maganar shi da gaske zai auren, wai sai take ce mishi wai fa wai da ni ƙawarta ce, aminiyar ta ce, sai ga a girme ta girme ni.
To.
A girme ta girme ni, komai ta bani tazara wai, amma tana ce mishi wai ai ni aminiyar ta ce. Sai zauna ya shiru ya ce ta ina kuka zama ƙawaye, ina kuka haɗu?
To.
Abin da sai da ya zo sai ke gaya min cewa wai ta ce kin kira ta. Nace in kira ta in ce mata me?
To.
Wani zubin fa ko ba motar shi ta gani ba, in ta ga mota ya gitta layin za ta ce ai tana wucewa da mota ta ga motar shi ya fito daga layin gidan mu. Ya ce ta ina? Saboda ni lokacin ya zamana idan har zai koma gida very late, Ta ringa cewa ai ya je taɗi, ya ringa ya ce ba shi da kwanciyar hankali.
Hankali.
Sai ya zo kawai ya ce to in haka ne, ya ga to kullum abu bai canzawa. Ya zo ya zamana shi ma, kin ga abin da mata yasa bai kamata mace ki ringa takura wa mijinki ba.
Miji ba.
Ya zo ya zamana shi ma bai koma gida da wuri. Haka kullum ya ce wani zubin zai zauna a office, yana zaune a office, sai ya ce ba zai koma gida ba sai 11.
Saboda ta
Saboda ta ma saba cewa fa zai iya kaiwa wata rana very ko da ba wai ya je wani wuri ba, aiki yana iya kwasan haka. To amma ita ta gaza ganewa, ko da aikin yake yi, in ya ce mata aiki zai za ta ce ai wuri na ya je. Kuma alhalin ba haka ba ne. Dan ni sai ma mu daɗe ba mu haɗu da shi ba. Ne kamar yadda na gaya miki, na fi saba da firan waya.
Akan face to face.
Yawwa, akan a zo Na fi saba da wannan firan waya. To ko shi nan in zai kira ni a ta waya yake gaggaya min, wani zubin kuma in ya samu lokaci zai zo ya same ni. To sai ta sabar mai da shi ma, kawai sai ya zauna, in ya tashi wurin aiki zai zauna a office. Sai dare ya yi can zai kama hanya ya dawo. In ta kira shi, ta kira shi, ya ɗauka, suka gama magana, sai ta koma ta kira shi ta video call. Sai ya ɗauka ya nuna mata office ɗin.
Eh, shikenan, amma tana zargin ya
Shi kenan, shi ne. Haka nan ko kuma wani zubin haka kurin. To a haka har yake cewa wannan za ta bar shi ne, ƴan uwanta wai suka ce wai idan har ta kuskura wani abu ya faru da ita ko ta mutu, wai alhaki a kaina da shi, wai mu muka kashe ta.
Mata.
Mata, mata. Ai ina gaya miki, sai ana nan ana nan da kafin ma mu rabu, sai ya zo daga can gida can Maiduguri aka mishi aure. Kuma wani aka aura mishi ƴar wani babban hamshaƙi mai kuɗi ne. Dama kamar uban gidan shi yake, to shi ma yana ta dodging auren dai. Ya ga sun dame shi dai, sai irin ya ce to su je kawai a yi gaisuwa. Ana zuwa gaisuwa aka ce an ɗaura aure.
Aka ɗaura aure. Eh.
To lokacin da aka yi nan, asibiti aka kwantar da ita, amma tana drip, tana shan drip ɗin take cewa wai Allah ya ta gode wa Allah tunda ba ni bace.
A'a. Wato kin tsaya mata a rai.
Kawai ni ɗin ne ba ta ƙauna, don cewa ta zai iya aure kowa, amma sai ce to shi abin da ya lura ko akwai, ta ga cewa fa akwai abubuwan da take ya ce kada bai so ko kuma ta ringa kaza ta ƙi, to tana tsoron idan na zo fa Zan ai kawai zan ƙwace shi, saboda dan yanayin yadda ta ga irin ko da zan kira shi hankalin shi irin bai nan gurin.
za ki mamaye shi.
To ita hankalin ta kenan inda ya karkata. Amma wancan ma da aka ƙaro mata ita fa har yanzu Ita fa ni ɗin.
Bai dame ta ba. Ke ɗin ne.
Ni na ce to ni ba abin da zan yi ba ne ma da lokacin ki.
A to gaskiya A lalle, a masu kallo, kuna kallon tattaunawar mu kenan inda muke tattaunawa akan batu da ya shafi rayuwar Dilara, inda kuka ji ta bamu takaitaccen tarihin soyayyar ta, kama daga lokacin da ta fara daga secondary school har zuwa yanzu.
So shi ne ai.
To yanzu dai za mu je mu sha ruwa mu dawo. Idan muka dawo za mu shiga fagen maudu'in da za mu tattauna a yau. Masu kallo, bari mu je mu nishaɗantu da wannan zazzafin waƙar ta soyayya. Idan muka dawo shirin namu zai ɗaura, sai in ce ku dakace mu.
Yaro, bakule. Yaro, yeah, just cool. You wanna buy jail? Ole, you wanna buy jail? She get it. You wanna buy jail? Ole, you wanna buy jail?
Make a, make a, make a, make a
For the first time I saw this girl, I asked her, "Baby, what's your name?" She dem say her name Nadija, yarinyar na da kyan kama. I'm feeling tasty, tasty, tasty. Some sexy, sexy, sexy. Today I'm lucky, lucky, lucky.
Oh Lord have mercy, mercy, mercy.
You wanna move it? Baby girl, wind your waist. You wanna move it? Yarinya dance, dance, dance. You wanna buy jail? Ole, you wanna buy jail? She get it. You wanna buy jail? Ole, you wanna buy jail?
She get it. Come on. You want to buy jail? Ole, come on. You want to buy jail? She get it. Yaro, yeah, dekale. Yaro, yeah, bakule. Yaro, yeah, yeah.
Samina mina, dekale. Samina mina, dekale.
You want to move fast, baby girl, wind your waist. You want to move fast, baby girl, wind your waist. You want to move fast, move fast. You want to move fast, move fast. Yarinya dance, dance, dance.
Samina Dekale.
You want to buy jail? Ole, you want to buy jail?
Samina Dekale.
She get it.
Samina Dekale.
You want to buy jail? Ole, you want to buy jail?
Samina Dekale.
She get it. Yaro, yeah, dekale. Yaro, yeah, bakule. Yaro, yeah.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan faifin inda muka nishaɗantu da waƙar. Yanzu kuwa za mu ci gaba kamar yadda kuka sani. Za mu shiga fage ne na maudu'i inda za mu tattauna akan shin a matsayinki na 'ya mace za ki iya tunkarar namiji ki ce kina son shi? Shin a matsayinka na ɗa namiji ya kake ɗaukar soyayyar 'ya mace idan ta ce tana son ka? Kana ɗaukar shi da muhimmanci kuwa ko kuma akasin haka? To yau za mu tattauna ne tare da Dillara a cikin wannan shirin inda za mu tattauna akan wannan batu. Malama Dillara, kin taɓa cewa namiji kina son shi?
Na'am.
Me da dariya hakan nan, irin dariya kamar wani.
Kin san me yasa nake dariya? Ai to kin san mene kashi Allah. To kun san mene? Na dai ce kun san mene ya fi sau biyar. Abin ne abin ban dariya.
Abun ban dariya.
Yanzu duk da dai kin san menene, ba wai laifi ba ne idan ka ce kana son mutum. Amma matsalan inda matsalan yake shine musamman mazan mu na Najeriya. Muddin kika buɗe baki kika ce wane, wasun su yawancin su gaskiya, wane ina son ka. Ko ki dama tuntuni crush ɗinki ne, kin zo kin samu dama kin ce mishi kina son shi, to fa daga nan fa wani zubin wulaƙanci zai fara. Wani zubin ko da zai ringa irin nuna miki, zai ringa shashan ƙanshi idan kika kira waya ma, irin tunda da ke kika ce kina son shi gaskiya irin wannan ke za ki fi damuwa, kuma duk wani abu ba zai daɗi ba soyayya.
Wani irin wulaƙanci? Ke za ki damuwa da shi.
Maganan gaskiya ba, don muddin ma kika tuno cewa fa ke kika fara proposing, ke ko ma wani abu ne ya zo ya faru akwai gori, dama ke kika ce kina so na, ba ni na ce ba. To irin wannan ne gaskiya ni ban so. Sai nake ganin kaman ni za a wahalar a soyayya, ko ba ka ba, in buɗe bakin ce maka ina son ka wane, ka zo ka yi ta shan min ƙanshi ko kuma ka ta wulaƙanta ni, to ni na tsana haka. To ko mun ya ne kai ga ina son mutum ko gaskiya ba zan iya ba zan iya ba, sai dai in tamu ta zo ɗaya, kai ma ka fara soyayya kana faɗawa, ka fara faɗawa, kuma ko ni ma salon da na bi wataƙila a hankali a hankali kai ma dai ka fara in ko ma baka gane ba, kai ma ka fara shiga, ko kuma akwai kisan yanayin da mace zaki bi ki sa namiji ma ya faɗa soyayya da ke.
Za ki iya buɗe baki ki ce kina son Ka gane.
Ki sani ba zan faɗa ba.
A to ki ga masu kallon wanda wataƙila akwai wanda take fama da irin wannan cutar, wataƙila tana son ta faɗa, tana son ta ce tana so amma ta kasa ganin cewa kamar da ka faɗa tana tsoron wulaƙanci.
Ai to idan na faɗi yanzu, kin san me yasa nace ba zan faɗi ba? Na san akwai wasu yanzu daga gida haka da suke sauraro suke son na faɗi musu wannan hanya. Idan na faɗi maza ma suna ji. To za su gane.
Eh to amma duk da haka dai amma ai kin ba wa wasu matan da clue.
To kin gane ne? Akwai wani abu idan kamar wataƙila kika ga crush inda kika yi kina so, ko ba haka ba, kada ba ku ce ina yi. Ina da gaya muku. Za ki iya lura da wasu abubuwan da yake so. Kin gane? Yanayi yana son fira ne ko kuma a'a yana son shiru.
Barkwanci.
Eh, yana son kaza ne. Zaki irin in dai kina son shi gaskiya, zaki lura da irin wa'annan abubuwan.
Abubuwan da yake so.
Yawa idan kika lura daga wannan a wayo a fakaice a fakaice, ko da wasa ko ba shi kika kama ba, zaki iya siyowa ki ajiye ki ce kai wane kaza fa kaza kaza. A hakan ya ga sai irin ki ringa je ko zance ko ba kiya so ki ce ai kai eh na daɗe ina son wannan abun kaza. In ma kalan kaya ne kika lura yana saka kaza, ke ma ki ce ai ni wannan kala na irin kaza kaza. Wani zaki ga a hankali cikin ruwan sanyi zaki ji ya fara A'a, wannan namu fa komai kamar ya kusa zuwa ɗaya.
Ɗaya.
Eh, to irin a hankali zaki ga shi, to zaki riga rinjayen shi. In kuma kin lura da mutum ne mai son kwalliya ko su turare yawa ko kwaɗayi, shi ma in kina yin wani abubuwan ko ki saka kaya ki ci kwalliya yau, ko bai gani ba ko baki mishi magana ba, ya gani.
Sai ki
Kin san namiji akwai wani da ya iya basarwa. Kin yi yau, gobe zai ce kai wannan haka take yanayinta, kuma wataƙila shi dama yana son kwalliya, in ma turare ne yana so, zaki iya kawo mishi kyauta, ki ce wane na siyo ne ina wuce na siya ma waye, na siya ma waye, kai ma nace bari in saka ka ciki. Zai ji daɗi. To a haka ana ɗan zaman tare, ana kyautata, ana faranta ma juna, ana faɗin ma juna gaskiya. Kuma fa ki yi ƙoƙari fa ki fito da asalin halin ki, magana gaskiya, kada ki ringa rufa rufa kina nuna wani halin daban, kuma alhali in ya zo ya faɗa soyayya ki dawo ba haka ba.
Ɓoye.
To dai shine kaɗan daga cikin hanya.
To a kasancewar kin ce ke ba za ki iya cewa namiji kina son shi ba. Kina gani kamar nauyi, kina tsoron wulaƙanci ko kuma zai dinga shan ƙanshi da sauransu.
Gaskiya. Sosai. Ƙanshi.
To ya kike ganin matan da suke furta cewar suna son namiji? Kenan su ba su da daraja?
A'a, ni ban ce ba su da, suna da shi. Ai kin san kowa da kalan nashi, kamar yadda na faɗi miki. Ke kin iya furta mishi kina son shi ko? Wataƙilan shi wannan kin ci sa'a yana da irin hankali, yana da tunani. Kin san akwai wani namijin da ya mallaki hankalin kanshi, in kin faɗi zai ga kamar ba komai ba ne. A cin da maza ma su ma ai suna summoning irin courage ɗin nan za su faɗi ma mace. Balle ke mace har kika fito da abin kika faɗi, ai kin san abin ba ƙaramin abu ba ne.
Kika faɗa ba ƙaramin abu ba ne.
To in akwai irin wa'annan masu fahimta, a wannan yayi. Amma wai ke bayan kin gama lura da cewa fa ga fa yanayin halayen shi, ko kuma yana da shan ƙanshi, ko kuma ke kin ma sha gani ya ma wasu irin wulaƙanci ko wani abu, ke ma ki je ki ce kina so, kin ga ke kika kai kanki da kanki.
Sosai.
In ma wulaƙanci ne, in kin lura da shi mai wulaƙanci ne ko kuma zai iya baki wahala a soyayya, kada ma ki faru, gara a hankali ki cire soyayyan da kike mishi.
A ranki.
A hankali zai tafi da yarda Allah, in dai kina sa addu'a kina neman zaɓin Ubangiji.
Eh.
Amma in kuma bai da matsala kika faɗi, ni ban ce laifi ba ne ba, kowa da kalar ra'ayin shi, amma ni dai nawa gaskiya ba zan iya ba.
To me yasa maza da dama, ba za mu ce duka ba, amma wasu mazan sukan ɗauki advantage na mace idan ta ce tana son su, sai ki kalla suna musguna mata. Which is ai ita ma ba son ta ba ne kuma ba ra'ayinta ba ne ta yi haka, amma wasu ba sa iya ɓoye.
Ba son ranta ba.
A kin san akwai wanda ba sa iya ɓoye abu a cikin ransu.
Eh, haka sosai.
Dole ne sai in sun faɗa ne za su samu sauƙi. To me yasa mazan suke yin haka?
To wannan dai gaskiya mazan za a tambaya wance, amma dai duk da dai bari in ci musu goro a baki ne ko albasa a baki.
Albasa.
To kuma ya Hausa take, to kin san menene wani namijin ko maganan gaskiya maza ku ringa mana adalci ko ba haka ba. Idan har mace kai kanka kana namiji ma kayi tunanin yadda kake tunkarar mace kai mata magana.
To kafin nan sosai.
Dan kafin wani wata ma tana da kwarjini, kafin ka samu kai mata magana fa sai a ɗau lokaci, amma a ce mace nan ta fito fili ta faɗi maka abin da ke ranta, to duk yadda aka yi dai kai ka san cewa iya abin da kenan gaskiyan kenan da ke ranta. Kuma dai gaskiya akwai mata da yawa da musamman ma idan ka lura da cewa kai fa baka da kuɗi, baka da komai, kuma mace ta ce tana son ka, to gaskiya son tana son ka ne.
Tsakanin da Allah ne.
Maganar gaskiya akwai wanda zaki ga kuma sai ta lura da yana da kuɗi za ta ji kawai ta faɗa soyayya da shi. To irin wannan ne kowane abu kai ko me kai mata dai za a yi tunanin saboda kuɗin nan ne, yauwa kai ma kanka zaka ce ai ba son tsakanin da Allah ba ne.
Kuɗin ne. Take maka.
Amma akwai wanda babu kuɗi ba komai, kawai ta nuna maka, ta zo ta gaya maka tana son ta.
To amma kuma ai akwai waƴanda ma akwai kuɗin ɗin amma kuma still tana son shi tsakanin da Allah.
Tana son ka. Suke yi.
To ya za a yi kasancewar mu mata ana cewa muna da fuska daban-daban.
Eh. Fuska biyu.
Eh, to amma ya za a yi to shi namiji ya gane cewar mace da gaske son shi take tsakanin da Allah ko da yana da kuɗin?
A'a. To mace kam ke mace Allah na tuba, kamar yadda kika ce fuska biyu, mace fa mace fa mace ce. Kin san me yasa nace mace ce mace ce? Mu kanmu mata ko magana gaskiya wasu halayen mu ko kash wani abun ko wallahi kawai sai Allah, amma mace dai da kika san mace ba wayanka ba, ba dabaranka ba, ba komanka ba. Wallahi wata yanzu haka fa da gasken saboda kuɗinka take so, amma za ta nuna maka fa duk duniya in ba kai take so ba, kuma duk hanyar da zaka bi ka fito ko ba za ka kama ta ba.
Kuma ba za ka taɓa faɗa duniya.
Wata idan Allah ya bata sa'a kenan ya taimaka. Amma kowane wala idan har kan bata san hannunta ba, ba za ka taɓa, za a take za ka gano. Amma fa akwai macen fa da ai ko me za ka yi mata ba za ka sani ba. To mace ba ma gaskiya mace ba za ki ce wai ga yanda mace take so ba, amma dai namiji wasu matan suna iya ganowa.
Take ba.
Kin gane? Suna iya gano namiji ba ƙauna na yake ba saboda mazan nasu yana fitowa a fili.
Wani wataƙila ba ke yake so ba, wani abu daban yake so. Akwai yanayin behaviors ɗin shi da zaki gane cewa fa wani fa he is not serious. Amma idan har mace ce, ai kai da wuya, da wuya ka gane wai mace wani wace tana so na ne ko saboda kuɗi, a'a, ko saboda ni take so, da wuya.
To a me yasa wasu mazan zaki kalla ba sa son ki fa, amma zai zama na in kika tambaye su za su ce suna son ki, sannan kuma ba sa baki duk wani kulawan da ya kamata a ce an baki a matsayin soyayya, amma da zaran kin tambaye su suna son ki, za su ce eh, suna son ki, sannan kuma sun hana ki ki saurari wani.
A ce To magana gaskiya, ni dai a nawa ganin ko irin wannan halin ko mugunta ne kuma da tsantsan cewa fa ba ta ni yake ba mana, tunda ta yaya kana so na, kana so na ne ba za ka ringa kula ni ba, ko kuma in na kira ka ba za ka ɗauka waya ba, ko kuma sai mu yi kwanaki ba mu yi waya ba, ban san ya kake ba, amma muddin ka zo, wataƙila ma a ranar ne kawai kana zuwa, wataƙila in ka gani ka tuno da ni sai ka ce a'a, ai kai kana so na da gaske. Ai ba zai yiwu haka ba. Maganar gaskiya, ni dai a nawa gaskiya, in har namiji yana yin irin haka ko, ba so na yake ba. Kawai in ka zan ajiye ka tsakani da Allah ka faɗin mun, ko ba haka ba? Wani na san ko da ka tambaye shi tsakani da Allah ba zai faɗin maka ba ko, amma yayi haƙuri, ka roƙe shi Allah da Annabi, so na kake da gaske, kana son ko kuma a'a.
To ai Yanzu wani koya za ka yi, ai ba zai taɓa gaya
To in baka faɗin mun ba, ni sai in ɗauka mataki nawa. In ma ni ne na ji ina son ka a raina, zan iya bakin ƙoƙari na wurin yin addu'a kuma in ga na fara jam baya da kai. Idan har da gaske yana son ki ko, idan har ke ma kika fara mishi irin abin da yake miki ko, ai ƙarshen wannan ɗin ya zo kenan. Idan har da gaske yana son ki, in kika fara mai abin da yake miki, hankalin shi zaki ga ya dawo kanki, ya tashi, ya ci irin mene mata wacce, zaki ga ya fara bibiya. To in ya bibiyo ne lokacin ke ma sai ku zauna ku yi maganan fahimta, sai ki ce to ai dama abin da kake min kaza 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 kenan, yanzu ni ma ka ɗanɗana ka ji yanda nake ji. In kuma kin ga bai juya ba, bai damu ba, to gaskiya alamun ba ta ke yake ba kawai sai.
To akwai ƙalubale ne a tattare da macen da ta ce wa namiji tana son ta?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale. Na faɗi miki na farko, wani yana kawo wato gori, cin mutunci, wani ma ai ya ma riga ya gama rena ki kenan gabaki ɗaya, zai ce ma bata da aji, bata kuma dai an san mata da jan aji kaza kaza. Amma wani namijin ko da ke kika sauka da ajin kika min magana fa, da gaske fa san kina da ajin saboda shi kika ce kina so fa, amma haka zai yi. In ma mai surutu ne ya ringa cewa kowane abokin shi sai ya san yadda aka yi, ai ita ce tana so na kowa. To kuma kin san maza, idan wannan aka zauna majalisar nan an san wani, in kika zo wucewa, ai wacce ita tace tana son wani, ai magana ya ringa tafiya kenan, shikenan kenan, ke sai ka ce kin kashe mutum. To shi yasa ma wani zubin gwanda ma kawai Salamun alaikum, in yi shiru, in ta addu'a, in har nawa ne nawa ne, in zai fara so na ya so, in ba zai so ni ba kuma kowa ya zama shi, amma kai.
Kai shiru. To ta ya mace za ta iya like daurewa ta jajirce ta danne ba tare da ta gaya wa saurayi tana son shi ba?
za ta iya Da akwai, za ki iya dannewa mana, kamar yadda na faɗi miki.
Akwai fa soyayyan fa da fa ni na kama anya kin irin wancan soyayyan.
A na yi, ai kin san me yasa ne ni na buɗe nake gaya miki haka ne? Saboda an ce mai ɗaki shi ya san inda ya muke masa yoyo. Kowa da kalan soyayyan da yi. Wataƙila kika san na yi ne ban faɗi muku a nan ba, saboda ni ma ban san, kun gane ai. To amma maganar gaskiya ko, idan har sai dai baki gwada ba, amma kina gwadawa. Akwai soyayya da ni zan gaya miki wanda zaki ji zuciyanki nan yana ƙuna, hatta ruwan da zaki sha ki ga da ƙyar yake shiga maƙogwaronki, saboda ke wataƙila kina tunanin ya kamata ki faɗi ma wani kaza, baki faɗi mai ba, abin ne yana cin ki. Wani ma zai zo ya saki kullum kina ki zamana depressed ko. To maganar gaskiya ko, ni dai in dai na lura da kai yanayinka haka kake ko, kana da wulaƙanci ko, to gwara in riƙe ma wannan abin ma raina. Amma muddin na lura da cewa eh, no, you are open kuma you are matured enough, ka girma sosai da zaka fahimci abin da nake gaya maka, zan samu time mu zauna. In ma akwai yanda hanyar da za mu samu wuri dai mu zauna mu yi magana, ko da ta waya ne ko ta text ne, zan maka ka fahimce ni. Amma in fa na ga fa cewa kana da wannan irin halayen da na faɗi na wulaƙanci, ko kuma akwai ka da surutu, in na faɗi zaka je ka fara faɗin ma kowa, na gwammace na haƙura ne ta addu'a ko da zai gaskiya akwai ciwo kam dan ciwo.
Akwai ciwo a to tun tale-tale a zamanin da kenan ko a da dama ma iyaye akan yi aure ma ba su san wa suka aura ba da sauransu. Sai dai kawai a ce an yi aure, matarka tana ɗaki ko Kuma mijinki gashi nan an ɗaura aure da sauransu.
Yana kaza.
Sannan kuma in ban manta ba, ko a zamanin Annabi an yi Nana Khadija da ta furta ce mishi tana son shi kuma ya aure ta, kuma ta girme shi da sauransu, ya zo a tarihi mun ji.
Na'am.
To amma da dama kuma an san zamani yakan zo da abubuwa mabambanta. To amma matsalar shine, me yasa matasanmu na yanzu daga matan har mazan ba sa ɗaukar soyayyan da muhimmanci, musamman ma idan har mace ne ta furta da bakinta cewar tana son ka? Saboda kin ga a zamanin da, kamar yadda na gaya miki, ba a san ma irin waɗannan abubuwan ba. Namiji shi ko mace ta same shi ta ce tana son shi ma fine, ba ta same shi ta ce tana son shi ma fine, za a zauna lafiya lau, babu wani gori, ba wani cin mutunci, ba komai.
Fine.
To me yasa yanzu?
To ai abin da nake son like ki gane shine, ke ma kin ce da. Kuma kin ga da fa da yanzun nan fa daban ne, maganan gaskiya. Ko ba ka ba? Yanzu za ki ga a dan kamar yadda kika faɗi, iyayenki ne ma su zaɓo miki miji. Kuma a yi auren, kuma za ki ga suna nan ba abin da ya zo. Akwai ma wani so ɗaya ya ganta. Shikenan fa, bai ƙara bai bata ƙara ganin shi ba, kuma ya auren su zauna lafiya. To dalilin da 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 yanzu yake daban. To na yanzu abin da zaki duba ma samarin yanzu, ko in ce yawanci mazan yanzu, ba ke ma kika ce musu kike son su ba, baki fa furta baki kin ce kina son su ba, su suka ce su nake son ki, za su bibiye ki su ce sun sha wahala kafin suka samu zuciyanki, amma fa still sai sun yi hurting ɗinki, sai sun wulaƙanta ki. Wani ma in ya riga ya zo already ya samu ko kuma ya aure ki ma, shikenan ma kin gama wani soyayya komai ya riga ya ga, zaki dinga mamaki, ah, wani ne anya ko ya ce yana so na?
Balle kuma wanda kika ce ki da
To magana gaskiya ko kawai zamanin yanzu ne ya zo da abu na daban, bambancin lokaci da komai da komai. Saboda yanayin mazan yanzu da matan yanzu gabaki ɗaya ba su da garanti, maganan gaskiya. Akwai wani namijin da zaki ga a baki zai ta ce miki, ai in ni fa ƙaunan ki nake, in ba da ke ba ba zan yi rayuwa ba. Yana tafiya.
Shikenan ya manta.
Ya ma manta ya gaya miki, sai ya samu Farida kuma ya gaya mata. Daga nan Talatuwa ma duka shikenan, ko ke kuma ke kaɗai ki ta ce a ni kaɗai yake so, kina tunani ke ma kina to haka.
Kina Kina kin kasa
To shine yanzu babu soyayyen gaskiya ne, magana gaskiya. Kuma yawanci rawan ido ne ko ya hangi yana hana mu yawancin mu irin samun soyayyen gaskiya. Haka mace ma zaki ga yau a waya ma sai dai saurayi bai karɓa wayan ki ba, ki ga sunan shi ma wataƙila an saka Ma'azu mai kunnuwa, ko kuma ki ga wane in ma a bus stop kuka haɗu ki ga ta sa Mamman bus stop.
Ko ina kowanne da inkiyar shi.
Akwai wanda kuma ta ga alamun fa yana da ɗan ruwan kuɗi ya ga ta sa gidan kuɗi ko kuma account gabaki ɗaya. In kuma direba ne, in kuma yana da yau in yana da mota, shi kuma direba. An duk inda za a je, ba fa soyayyen take so ba, amma in ta kusa kamar ta san akwai satin da za ta fita unguwa, tun a wannan farkon satin za ta ba gida, "Hello baby na, in ban ganka ba zan eh." To wannan shi kuma zai narkar mai da zuciya. Sai ki ga in lokacin biki ya zo za ta kira ta ce ai muna da biki kaza, to duk zirga-zirgar bikin na shi zai yi. In kuma mai kuɗi ne shi ma ankon bikin komai da komai shi, kowa da rawan da yake takawa. A haka kuma kike expecting take da wani da take cewa take son shi ƙwanƙwan da yake nan yake tsaye. To shi yanda take yi ma wasu, tana expecting shi ma wannan da ke son ta ɗin shi ma ita kaɗai ne? Ba ita kaɗai ba ne, saboda watan ma tsabagen samarin sun yawa, tana ma manta me ta gaya ma wane. Anya da shi ne na gaya ma na mishi batun wancan firan kaza, zaki zama na confused.
Kawai yanzu tara samarin ne kawai.
Yawwa, haka 'yan mata ma zaki ga shi ma kamar yadda a azumi, musamman azumi, ki ga wani ya sa Maimuna tahajjud, Maimuna wa asham, duka a wurin ne kuma yawa, kuma wani lokacin yana yi yana wucewa an manta da juna. To yanzu gaskiya, magana gaskiya, soyayyan ko in ce gaskiya ya zama ya yi karanci sosai. Saboda yanzu fa kafin ki samu wanda yake son ki na gaske ko gaskiya sai ka haɗa da addu'a, kuma kai ma kanka sai ka tabbatar da ka duba a halayenka wane ne nake yi. In ma kina tara samarin ne, duk ki kawar da su, ki mai da ki ta roƙon Allah, ko a haka nan Allah zai kawo miki zaɓi. Amma wani zaki ga tana fa wannan same bad character shi ma na yi, zai dinga cewa mata ta gari. Ehem, kuma ana mata ta gari, miji na gari, ta ina? Duk Allah dai zai baka daidai da kai ne, halinka. Wani kuma gaskiya yanayin kawai jarabta ne ya jarabce ka. Amma dai maganin gaskiya, da a ce za a dawo kan hanyar gaskiya ko abin zai fi komai. Komin yaya ka yi ƙoƙari kai ma ka in kana son budurwarka ka ringa kyautata mata. Haka ke ma, yauwa, haka ke ma ki ringa kyautata mishi. Kuma Ki fito da the real who you are, ke da kanki.
Waye Ke?
Saboda akwai wani namiji, kamar yadda na faɗi, watakila ya ganki saboda ko ke irin kina yawan kwalliya, kullum zaki wuce layin, kullum ƙanshin turare, kina kyau. Ha'a, zai ce kai wannan ai watakila shi kuma a rayuwar shi duk duniya kwalliya yake so da ƙanshi.
Haka take.
Haka nan to a haka wannan abin zai attracting ɗin shi ya je ya aure ki. In ya auro ki ya kawo ki gidan, yana kawo ki gidan fa shikenan fa, labarin kwalliya da su kwalliya ya ƙare. Ina sai kin ce wace wace, ko kuma ya tashi da safe yana expecting ya ga kin ci kwalliya, ko ya dawo daga wurin aiki ya ganki da ɗaurin ƙirji. Kin ga wannan ma tun daga nan kin yi disappointing ɗin shi. In ma wata girki ne, watakila ko ya taɓa zuwa gidanku ya ga kin tarbe shi da abinci, watakila ma ba ke kika dafa ba.
Mamanki.
Yauwa, ki ce ke ce.
Sai da kika yi sai ya zo ki kira da gishiri.
Shine ba Kiran ba da gishiri. Wani kuma watakila ba kwa taɓa haɗuwa sai a wajen biki, kin ci kwalliya, kin sha jan baki.
Shi yasa ake cewa ba a neman mata ranar
Ga gashi har nan.
Wataƙila Dama ciko ne.
Ciko ne, sai an yi aure da safe yana tashi ya tunanin aljanna, ya ce me wannan mutum da ke ganin ko.
An taɓa maka wace haka na wata baiwa Allah da aka yi biki.
Wata
Wallahi ni kaina labarin ya sa na sake jin tsoron rayuwa.
Kin gani ba?
A komai za ka yi ka fito da gaskiya.
Shine gaskiyanka, who you are.
Aka yi biki, da aka yi biki, ta sha kwalliya iya kwalliya, Masha Allah.
Kwalliya.
Gaya miki, ashe komai artificial ne.
Inna lillahi.
Eyelashes
Artificial.
Gashin kan
Gira ma ki ce ta aske.
Ni ban ma san, wallahi ni tun da nake a rayuwata ni ko ina ji ana ta ciko, Allah ban san ana ciko ma har da jiki ba da
Ni zan bari ki gama ba da labari, zan gaya miki.
Sai da gari ya waye, an zo irin an tashi da safe, Zai ta da matar shi.
Da safe. Kawai ga namiji.
Sai ya zo sai ya ce wannan fa, ya ce Sai ya tambaya, sai ya ce ke kuma me ya kawo ki nan?
Baƙo.
Sai ya ce a ai ni ne matanka da aka kawo ni nan.
Shikenan.
Sai yake cewa shi ai ba wannan ya Kin san me ya ce?
Ya aura ba.
Ya ce da waliyin da wanda aka je tambayan auren da wanda suka shaida auren da waye duk su haɗu a kotu.
A kotu, kin gani? Wannan me haka ya janyo? Ba duk rashin gaskiya ba. To ke kin ce wai baki san ma ana artificial nan ba.
Rashin Wallahi ban san ana artificial.
Bari ki ji
Kin ga ina mace ko to shi yasa ni a rayuwa kin gani ko kwalliya wallahi ba na yin ta.
Akwai sanda na je wani gida ne ko ka a ita dai dama yawanci magana ga ni ina ma fa mace ma fa kenan. Kun san koyaushe in muka haɗu da ita a waje ne, sai ranar nan nayi mamaya, ba dai ƙawata ba ne, irin dai zumunci. Sai ranar na je gidansu, ina zuwa gidansu sai na ga an shanya cinya akan igiya. Ashe wannan cikon ne ana shi kisa ko wanda ake wankewa.
Subhanallah. Eh, ciko.
A an shanya shi, na ce to wannan hips ɗin waye a shanye? Ina shiga, ni kuma dama baki na mai shiru.
Shiru, eh.
Ina shiga kawai ta kai sai ga ta fito silim silim. Nace wacce me nake gani? Nace ke ce? Nace ko cinyan ki ne a waje? Har ranar ma har da zagi na. Nace wallahi to ban taba sanin akwai cinyan mai wannan mai laushi haka ba.
Ana ci, eh.
Nace a to wallahi, nace ki ringa yin gaskiya.
Shi yasa ba su kansu mazan ma ba za su taɓa yarda da mace ta zo.
To ai bari ki ji Kuɗi, to bari mu bi ta a haka, ina ga ta haka ne za ta so ni. To ko kaya za ka ringa aran kaya, ka ringa aran kaza. Wani ma akwai sanda zai kai ya kawo auren, akwatin aro waye, gidan da ta zauna aro waye, komai sadaki aro waye, sai bayan aure a zo ba haka ba, an mai da ke bazawara. In ma ya yarda ya sake ki kenan. Wani kuma haka za a ta kai kawo, zai ce ba zai sha wahalan da ya sha ba, zai bari ya zube ba.
To amma kuma ai akwai wasu da suke shiga suke shige suke irin da sawu haka domin su gwada watakila wadda za su aura.
Yauwa, to irin wannan shi yasa, yauwa, shi yasa su kuma mata irin wannan, in case ko ma da ba ɓadda sawu ba ne ko kuma ma haka ne, ki kasance kina son shi, ko me zaki nuna mishi, ko me zai yi, in dai sannan ai idan har kina son mutum ko wala ko me zai ba kya ma lura, ke kawai ke iya shi din ne kawai, damuwan shi ke ne shine, ba komai ba.
Ke dai in kina son shi kina son shi, in ba kya son shi kenan.
To ta nan ma zaka gane akwai wani kuma wala idan har kuɗin ka take so, ko baka ɓadda kama ba zaka gani.
Zaka ga,
Kirikiri za ta nuna maka, wata bini bini za ta kira wane kaza kuɗi tambaya.
Kaza.
Kuma wani gaskiya yawan tambayan nan ma yana zub da mutunci kuma yana rage soyayya.
Yana zuba.
Ki ga ko da yana son ki sosai, zai ji kai wannan yayin kullum demanding, yawwa, bani bani, zai discouraging ɗin shi, ya ji soyayyan ma ya mutu gabaki ɗaya.
Bani bani bani.
Amma kuma idan har kuna tare, kuma kana son ku ci gaba irin da kasancewa tare har abada, kyautatawa ma yana da daɗi. In har kana kyautata mata ba sai ka jira ta tambaye ka ba, to wannan ma yana ƙara ƙarfafa mace ko tana duk abin da ka bata take doubling maka fa. In kamar yanzu kana caring mata, kana komai ba tare da ta tambaye kaza ba, ka bata, ita ma haka zalika.
Za ta yi maka.
In tana tafiya ko shine kuɗinta na ƙarshe ta ga abu za ta siyo.
Za ta siya maka.
Amma kuma kana bata baƙin ciki ko kuma irin baka kula, dole za ta samo Cover ko in ce backup. Da dole kai fa kan kawai kai son ka take, amma kuma tana da buƙatan wasu abubuwa, tana da supporter daban.
Backup wanda zai dinga yana taimaka mata. Tana da supporter.
Ana haka. Za ki ga ga fa saurayin gwangwan, amma kuma ga mai taimako daban. To irin wannan kin gani.
Ba shi da
To shi yasa dai maganan gaskiya, komai da zaka fara a soyayya ka fara da gaskiya, sai ka biyo da kyautatawa, sai kuma a kai ga wato ƙarshe. Da ma can an yi soyayya, ana so ƙarshen ya zama na an yi aure, ko ba haka ba? Shine ribar soyayya, shine kawai.
A to, muna godiya, da fatan idan muka sake gayyatan ki zaki ba mu lokacin ki domin zuwa ki mu gabatar da shiri tare.
Insha Allahu, ko da yaushe.
Ta.
Ina gode.
A to, masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin a yau. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar Tozali TV, sai ni da na shirya kuma na gabatar tare da haɗin gwiwan abokan aikina da suka haɗa da Malam Rabiu da ya ɗauka muku hoto, sai Malam Jamilu ya tace muku shirin ya zo a gare ku. Ni Fatima Hamu nake cewa ku tara a sabon shirin da za mu kawo muku nan gaba. Da haka nake cewa ma'asalam, mu huta lafiya.